'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litini. Yau muna 11 ne ko? Nawa ne ga wata? Na'am? 9 ga watan, a ba na boko ba. Yawwa, 18 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 11 shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, bayan kammala littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin a cikin darussa guda 159 da ya gabata, mun zaɓi mu karanta wannan littafi mai suna Mukhtasar Usuli Ahli Sunna, wato takaitaccen tushe ko madogara na Ahli Sunna wal Jama'a, wanda wannan littafi ba shine asalin littafin da za mu yi a bayan Tariqus Salihin ba. Shi ya zo ne a matsayin ratse saboda muhimmancinsa irin halin da muke ciki a yanzu da kuma tsananin tsadansa da yake da bukatan a ce duk musulmi ya san su, tare da cewa littafin da za mu yi a bayan wannan ɗin shi ma abin da wannan littafi zai karantar da mu shine abin da yake cikinsa a farko, bal ma ya fi wannan faɗi a akan abin da za mu karanta a yanzu. Sai dai kasantuwa wannan muktasar, kamar yadda Malam ya faɗa, a taƙaice zai kawo abin da ake so duk wani musulmi wanda yake neman tsira wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan littafi ya tattaro abin da zai sa mutum ya tsira daga azaban Allah zuwa ga rahamansa. Sannan kuma duk mutumin da ya samu matsala da ɗaya daga cikin waɗannan usul da za mu ji, to kar ka rage kar ka ƙara, ya samu matsala da shigansa gidan aljanna. Saboda duk kusan wanda kaga ya tsira, ba ma kusan ba, duk wanda kaga ya tsira ran alkiyama, to ba shi da matsala da ɗaya daga cikin abin da za mu ji a nan. Kuma duk wanda kaga ya halaka, to sakaci ne ko rashin sani ko jahilta ko rashin aiki da abin da za mu je halakar da shi. Ina fata mun fahimci wannan. Mun sha faɗi tun a baya a cikin cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin itala alaina rajulun. Hadisin mala'ika Jibril da ya bullo musu, ya zo musu, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, yake masa tambayoyi game da musulunci da imani da makamantansu. To wannan tambayoyi da ya masa game da imani su ne kusan duk abin da wannan littafi ya kunsa. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa an tu'mina bil yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To duk kusa waɗannan su ne abin da in ka ga mutum aljanna to bai da matsala da ɗayansu ne. Dan duk wanda ya samu matsala da ɗaya daga cikin wannan, aljanna ba gidansu ba ne. To haka nan duk mutumin da ka ga shi aljanna, to waɗannan rukunnan sun cika ne. Kuma kamar yadda za mu ji, su wane ne Ahlus sunna, me yasa ake ce musu Ahlus sunna, kuma meye matsayin Ahlus sunna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine abin da za mu ji a taƙaice a cikin wannan littafi, wanda yake littafi ne mai tarin albarka, wanda muke sa ran za mu karance shi a cikin darussan don Allah da ba za su kai 20 ba, a fatan da muke yi. Littafin kamar yadda ake gani, kila wanda suke bin mu a social media na tabbatar yanzu hankalinsu zai zo kai ga yanda yake a bugunsa. Buga shi muka yi, babu shi a kasuwa. Shine daga cikin dalilin da yasa ba mu dawo karatu a wancan mako ba. An buga littafin yanzu haka, mai buƙata akwai shi a wurin Mika'il YYG. Idan mun kammala shi, daga cikin dalilan sanya shi shine littafin da za mu yi a bayansa ya fi shi yawa, shine Aljam'u Bainas Sahihaini, hadithan da Imamul Bukhari da Imamu Muslim rahmatullahi alaihima suka haɗu a kansa. Wannan ina ga nawa kuke sai da wannan? 2,000 ne ko? Shi wancan wanda za mu yi bayan wannan naira 4,000 yake a yanzu da nake magana. Ban san ya zai kaya sanda za mu gama wannan ba, amma a yanzu naira 4,000 yake. Don haka fara wannan tattali ne don ka siya wannan ka mallaki wancan kafin mu gama wannan. Wanda ke buƙata sai ba Mika'il kuɗin satin da wuri a rubuta sunansa, don in an samu a fara ragewa ana ba wasu, don za mu fara buga shi a hankali. Shi ma ba a samunsa, mun aika har Misra.
Da Madina duk ba a same shi ba, ba a riga an gama bugawa ba, da yake yanzu ake aiki akan littattafan. Allah ya datar da mu. Yan uwa, kamar yadda muka ji sunan littafi Muktasar Usuli Ahli Sunnati, malam ya ce wannan littafi ga abubuwan da ya kunsa akalla guda huɗu wanda ake so mu fahimce su tun kan mu fara karatun littafin. Na farko shine madkhalun dirasatun ahammu usuli mu'taqad ahli sunna wal jama'a. Wannan littafi mashiga ne na karantarwa na dangane da mafi muhimmancin tushen abin da Ahlus sunna wal jama'a suka kudure a zuciyarsu. Mun sani ibadan zuciya fi kowane ibada muhimmanci wurin Allah. Kamar yadda saɓon Allah, ku ji da kyau, saɓon Allah, zunubin da ake da zuciya ta fi zunubin da ɗan adam ke da gangan jiki hatsari da azabtarwa a wurin Allah. Dalili na farko, Annabi Adam alaihi salam, me aka ce masa kar yayi aljanna yi? Kar ya ci 'ya'yar itaciya, ci ne da baki zai amfani yayi, kuma shaidan ya ruɗe shi ya ci. Amma daga baya Allah ce fataba alaihi, Allah ya karɓi tuban shi. Amma shaidan fa, Iblis, zunubinsa na menene? Na girman kai ne ko? Fa'aba an yasjuda, ya ƙiye ma Allah, ya ma Annabi Adam sujada, ya girman kai, sai gashi halakan Iblis na har abada ne, ba shi ba aljanna. To duk matsalan da mutum zai samu da Allah, kar ya kuskura ya samu matsala da abin da yake itikadi ne, aƙida ce, ƙuduri ake yi. Saboda ibadan zuci ba ɗaya ke da ibadan gangan jiki ba. Ibadan zuci is more sensitive fiye da ibadan da ake da gangan jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane suna Madina cikin sahabbai, suna da uzurin da yasa ba su je yaƙi ba, wasu matansu ba lafiya, wane kaza, wane uzuri kaza. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk inda muka shiga a wurin yaƙi, waɗannan mutanen suna da lada kwatankwacin irin ladanmu. Me yasa? Ya ce a zuciyarsu sun yi niyya za su zo yaƙin, amma sai ba su samu dama ba, sai aka ba su lada daidai da na wanda ya je ya yi. Mun karanta da ku a nan hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Tariqus Salihin da ya ce duk mutumin da aka ba shi dukiya ya rinka fatan ina ma yana da ilimi irin na wane, yana da dukiya irin na wane, ya rinka ciyarwa kamar yadda yake yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ajruhuma sawa, ladan su duk ɗaya ne. Saboda zuciya, kaga bai aikin ba amma ya samu ladan. To wannan shine wannan littafi na farko, mu sani muhimmancin sa kenan. Sannan kuma na biyu, mala ya ce muda'aman bil adillati min alkitabi was sunna ala fahmi salafil umma. Wannan littafi ne wanda aka ƙarfafa shi da dalilai daga Alqur'ani da hadisai da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akan fahimtar magabata na ƙwarai. Suwaye salaful umma? Za mu ji su a cikin gaba. Su ne alqurunul mufaddala, karnonin nan guda uku waɗanda har a tashi kiyama ba za a ƙara yi masu daraja kamar su ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane da duniya ta taba gani kuma ba za ta ƙara ganin kamar su ba, ƙarni, su ne mutanen da suka rayu tare da ni, ina numfashi a cikinsu, ana min wahayi. In an ce ƙarn, yana ɗaukan shekara 80 zuwa 100. Ya ce thumma alladhina yalunahum, sannan wanda za su biyo bayan su tabi'ai kenan. Thumma alladhina yalunahum su ne atba'u tabi'in. To su ne waɗannan alqurunul mufaddala. Su waɗannan mutane addinin su yafi na kowa kyau, saboda duk kuskuren da suka yi, Annabi sallallahu alaihi ya ga kuskuren kuma ya gyara kuskuren. Saboda haka su suna tafiya ne with full authority na cewa suna kan shari'a, suna kan daidai, kuma Allah ya yarda da abin da suke yi. Sun yi daidai, Annabi sallallahu alaihi ya karfafe su. Sun yi kuskure, Annabi sallallahu alaihi ya gyara kuskuren. To kaga magana ta kare. To sai na uku, mala ya ce hafilan bil adilla. Wannan littafi yana cike da dalilai ala tariqi salafus salih, dalilan nan kuma akan shiryan waɗannan dai nagartattun bayi magabata, fi ahammi masail aqida, a cikin mafi muhimmancin matsalar aqida da za mu karanta mu ji. Kun san aqida ita ce take raba ɗa da uba, har Allah ya ce ma wannan uban ɗan nan ba naka ba ne, kamar yadda ya ga Annabi Nuh alaihi salam.
Ko ya ce da shi, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ma'al kafirin haka ya ce, ya kai ɗana, zo ka hau jirgin ruwan nan mu tsira, kar ka zama tare da mutane kafirai. Allah ba zai maka da daɗi ba in ka bi su, bi ma'ana. Amma sai ce sa'awi ila jabarin ya asumni min alma, zan je in fake kan dutse zai kare ni daga ruwa, zan hau dutse ruwa ba za ta ci ni ba. Ya ce la asima al-yawma min amrillah, wannan al'amarin na Allah ya ba mai tsira, ka zo ka bi Allah. A ƙarshe me ya faru? Annabi Nuhu alaihi salam da aka halaka dan fahala bainahum al-maut, a gaba sai ce qala inna rabbi ibni rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haq. Ya Allah, ɗana yana cikin iyalaina nawa ne, kuma na sa alƙawarinka gaskiya ne. Ai bi ma'ana inda kai alƙawarin za ka yi azaba, ina neman alfarma za ka iya janye azaban kuma ta tabbata. Amma da ke al'amarin aƙida ne, mai Allah ce da shi? Innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Kama Allah na cewa wala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kakka rinka tambaya na abin da baka da ni Allah bana kuskure. An fahimci wannan? Wa inni a'iduka an takuna minal jahilin, ina neman maka tsari ka shiga cikin jahilai masu kamanta Allah da mutum, ballantana su kamanta manzo Allah da hankaka ko da wani shirme da kazanta. Inni a'iduka an takuna minal jahilin, kar ka zama cikin jahilai. Nan take ko ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni la akunanna minal khasirin. Yace Allah ka yafe, lalle ne kuskure, in kuma baka yafiya ba zan shiga cikin asararru marasa rabo. Annabi ne wannan, ba annabi ba, yana cikin ulul azmi minar rusul. Jama'a muna fahimta? To kamar haka Allah ta'ala ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Yajero ce walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ashiratahum aw ikhwana. A ƙarshe Allah ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Ashe idan kana da imani na gaskiya ba za ka taɓa haɗa Allah da wani a wurin bauta ba, ko ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani wanda ba Allah ba. A wannan gaban zan yi amfani da takaitattun kila ƙasa da minti ɗaya ga wata baiwar Allah tana nan a nan garin Kaduna, ta aiko min da saƙo, ta turo kuma wani dattijo mutumin kirki mai hankali mai sanin ya kamata kuma malami, ya zo ya same ni ya ce da ni don Allah, don girman Allah ta ce a faɗa mini, wallahi tallahi idan ta ga karatuna tana ba wanda take amfana da karatun shi kamar ni, in ta ga ina karatu kamar ta ɗauke ni ta goya a gadon bayanta, amma wallahi ba ta ji daɗi ba ko kaɗan. Ta ga da ni aka kai petition gidan gwamna akan wanda ya kamanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hankaka. Don haka wannan abu bai mata daɗi ba a rayuwanta, bata so haka ba, bata so haka ba. Bai ma'ana ta ƴar ɗariƙar sufaye ce. To na gode, Allah ya miki albarka, Allah ya ƙara ma rayuwanki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Ga saƙona kamar haka, na tabbatar kina bin mu don ba abin da muke wanda ba ta bi. Na farko, ki sani cewa ba haƙƙina ba ne, haƙƙin annabin Allah ne wannan. Kuma kafin wannan ma, idan har kina iya yarda da ni a sauran duk abin da na faɗa kamar yadda kika faɗa, bai kamata shi ma na tauhidin nan ki bani kunya ba, ki kasa bina akan abin da kin yarda gaskiya nake faɗi. Sannan na biyu, na yi imani da neman gaskiya ya sa kika faɗi haka. Saboda haka ki kalli dalilanmu, ki kalli dalilan wanda ya faɗa abin da ya faɗa, ki ji tsoron Allah wurin bambance wanda ke kan gaskiya da wanda ke kan ɓata. Abin da muka faɗi ba mu faɗi san ranmu ba, ba mu faɗi ra'ayinmu ba. Sannan kuma ina miki rantsuwa da Allah, ba mu yi wannan don mu kunyata wani ko mu tozarta wani ko mu nemi suna ko mu bakanta ma wani ko mu sa a walakanta wani ba. Wannan baya cikin dalilinmu. Babba abin da ya sa muka yi wannan shine ba da kariya ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma wannan shine abin da zai miki zafi, to ina baki haƙuri har a tashi kiyama ba za mu samu mahaɗa da ke cikin abin da zai daina bakanta miki rai ba. Amma ina fatan Ki buɗe zuciyarki, ki fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki ƙyale zugi da ruɗi, ki kalli abin da wanda suka kafa dalilansu akan ilimi da wanda suka kafa dalilansu akan dalili na Alƙur'ani da hadithi da maganganun malaman da ma yau ba sa duniya amma aka yi hujja da maganansu. Idan kuma Allah ya sa kin fahimci wannan, to ina fatan Allah ya sa karki kasa ɗaukan gaskiya a lokacin da ta bayyana a gare ki. Sannan a ƙarshe ki rinka yin addu'an da Annabi sallallahu alaihi ya koyar da mu: Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allah, ka nuna mana gaskiya a duk inda take, ka kuma ba mu ikon bin gaskiya. Ka nuna mana ƙarya a duk inda take, ka ba mu ikon guje ma ƙaryan. Ki yawaita yin wannan addu'an. Ni na san in Allah ya yarda, in dai gaskiya da shirya kike nema, to Allah ba zai barki a yanayin da kike ciki ba. Amma in kin fahimci sunna gaskiya ce, kuma ina fatan za ki fahimci sunnan gaskiya ne, Allah ya sake zo mi tarayya a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode da saƙonki, Allah ya saka da alkhairi. Malai ce gaba na huɗu daga cikin abin da littafin nan ya kunsa, littafi ne wanda yake muktasiran ala ahammi ma yajibu ma'rifatuhu, yana mai takaituwa ne akan mafi mahimmancin abin da ya zama wajibi a san shi. Wala yasa'ul muslimu jahluhu, kuma ya ƙunshi abin da bai kamata a ce wani musulmi bai san shi ba, bai fahimta ba. Bi ma'ana, wannan littafi ya gama tattaro duk abin da zai kai ka wurin Allah kuma cikin aminci. Wannan shine abin da ya shafi bayani game da littafi ɗin. Sai kuma to wane ne malamin da ya rubuta wannan littafi? Kamar yadda muke ganin sunansa, malai ce Abi Muhammad Abdulhamid bin Yahya bin Zaid al-Hujriyi az-Zu'kariyi. Wane ne wannan malami? Wannan malami asalinsa ɗan ƙasan Yaman ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kakkumanta, yana cewa imani yana Yaman, ko har ya ce imani ma ɗan ƙasan Yaman ne. To ga wani malamin shi ma ya fito da al'amarin imani daga ƙasan Yaman. Allah ya sa mu je ƙasan Yaman wata rana tare da ni da ku. An haifi wannan malami a garin da ake kira da suna Hajir. An haife shi a watan Ramadana, shekaran hijira na da 1396. Idan kun kiyasta da yanzu 2025, wannan malami yana da shekara 55 a gidan duniya. Yanzu haka yana nan a raye. Shi yasa ba za mu iya yin bayani mai faɗi game da shi ba, saboda ana iya bayani cikakke ne game da malami idan ya riga ya mutu. Malamansa da suka karantar da shi, akwai malamai waɗanda duniyan ilimi ta gama sallama musu, kusan dukkaninsu ma suna raye a yanzu. Daga cikin manyan malamansu da ya karatu akwai Sheikh Salihul Fauzan Fauzan, wanda malamai na cewa kusan a wannan karnin a yanzu ba su ga wani malami da ya bayyana, Allah shi kaɗai san wanda suka ɓoyu, amma ga waɗanda suka bayyana aka san su, aka san iliminsu, to ba sa wani malamin aƙida yanzu da ke raye kamar Malam Fauzan ba. Yana na ƙasar Saudiya, ya yi karatu a gabansa. Sannan akwai Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Malam Abdul Muhsin Al-Abbad yana nan a raye shi ma, sai dai girma ya cin masa, ya haura shekara kusan 90 da wani abu. Bai wuce shekara ɗaya ko biyu ba nake ga ya tattara ɗalibansa harami gaba ɗaya, ya yi musu bankwana da karantarwa, saboda rauni ya riga ya shigo shi. In yana magana yana manta wasu daga cikin abin da yake faɗa, jikin kuma jinya baya ba shi daman ya iya karantarwa. Shi da kanshi ya ce yana ga lokaci ya yi da za kuma a koma a jiraci ta Allah ta kasance. To amma kuma tsufan ya yi kyau, saboda yanzu ɗansa Albadar yana daga cikin manyan kuma malaman harami. Kusan kullum yana karatu a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, in banda rana ɗaya ko guda biyu. Allah ya ce muke ni na yi karatu a gabansa a garin Madina, kuma har yanzu yana da link da in kana so ka bi karatunsa online, ana fara shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga alert zai taho maka, notification, ko ta WhatsApp ko ta Telegram, zaka iya bin littafai har wanda aka yi a baya. Da haka wanda ke buƙata, zan tura ma Mika'il YYG link din, sai a yi masa magana, sai ya tura, musamman kwana ɗaliban ilimi. Lallai yana da muhimmanci bibiyan waɗannan darussa. To yana daga cikin malaman da suka koyar da shi. Sannan akwai Sheikh Al-Ethiopi, wanda shi ma yana daga cikin manyan malamai, yana da sharhin Sahih Muslim.
Wannan malamin wanda ya yi aƙalla mujalladi 40 na sharhin Sahih Muslim. Sannan ya rubuta sharhin Sunanin Nisa, shi ma wannan mujalladi 40 ne littafin. Sannan mafi girman abu shine shugaban Darul Hadith da ke garin Makka a yanzu haka, shine shugaban Darul Hadith gaba ɗaya. Kuma Malam Abdulaziz Ibn Baz, Allah ya ji kansa da rahama, shi ya ba da shaidan cewan a ɗauke shi a sa shi shugaban Darul Hadith din. Don haka nan wannan ya sa wani lokaci wasu malamai suke cewa da shi, ala gafarta malamin, da zamani ya zo ɗin nan ba zai kyautu ba a ce akwai wani karatu ko da na kwali ne, wani certificate da malam ke riƙe da shi. Kun san amsan da ya bayar? Sai ce su masu kwalin sun san kowane ne ni, ku tambaye su, sai dai in su rubuta su karanta, amma ba dai su karanta. Kuma hakan ne, duk masu kwalin ɗaliban shi ne. To me zai yi da kwali duk duniya? Kuma ya fi ƙarfin rayuwa. Da ma Najeriya ne sai ka ce neman mil ticket yake, to shi me zai da wannan? Allah ya taimake mu. To wannan malami yana da rubuce-rubuce da yawa da yi, amma ga guda huɗu daga ciki a taƙaice. Ya rubuta littafin Fathul Bari ala Sharh Sunna na Imamul Barbahari, ya yi ma wannan littafi sharhi as sunna, mun san littafin. Na biyu, ya rubuta littafi mai suna Hukumul Halafi bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menene hukuncin mutum ya rantsuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka san mutum sai zai ce maka dan Allah dan annabi ka taimake ni. Wannan kuskure ne babba, faɗin don Allah don annabi tabdijan, wallahi zunubi ne ma ɗuɗɗuki wannan, sai dai ma mutum uzuri da jahilci da rashin sani. Wanda ya san sunna, ya fahimci hadisi da ƙur'ani, ya san cewa ake don Allah sannan don annabi, ko ka ce don Allah don son annabi, wannan ya halarta. Ya halarta ka ce don Allah don son annabi, ko don Allah sannan don annabi, wannan ya halarta. Amma ka ce don Allah don annabi, wala wannan kuskure ne a babin aƙida, kuma kuskuren babba ba ƙarami ba. Sannan billahi alaikum, ana wannan kuskuren ko ba a yi? Ana yi. Na uku, ya rubuta littafi mai suna Azabul Qabri wa Na'imuhu, azaban kabari da ni'imomin da ke cikinsa. Ina ga ya kamata a karanta littafin nan saboda 'yan Najeriya yanzu ba tsoron Allah malam. Wallahi tallahi malam, ba mu da tsoron Allah. Ban cire kaina a ciki ba. Muna buƙatan gyara a lamuranmu. Zaluncin mu yayi yawa, zaluncin mu yayi yawa malam. Wai mutum ne fa fulamba mai gyaran ruwa, aka ba shi gyaran ruwa, da ya gama gyaran tas sai ya samu wata hanya ya tura wani roba, ruwan baya kaiwa sama inda ake so ya kai, saboda gobe a sake kiran shi. In ya zo aka gyara, ruwa na tafiya asin asin, aka biya, sai sake dawa sai zura roba, sai an sake kiran shi, an biya shi, sai ya cire ya tona wani wurin ya sake rufewa. Kuma ƙarya ne, ga inda matsalar take can. Yanzu wannan sai ce na so ya gama da duniya lafiya. Kuma ka gani fa, in yana da iyali ya kai ma diyarsa abinci da wannan kuɗin fa, wuta ya zuba mata a jiki ba. Eh mana, ba na faɗa ba, ga hadisi na ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ga wani mutum ash'asa akbara ba, mai murɗaɗɗen gashi, ya kura, yana zagaye Ka'aba yana roƙon Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ubangiji ka amsa mun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce anna yustajabu la, wannan ya za ka karɓa addu'ar shi? Mat'amuhu haram, abincin shi haram. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kenan, bai ce bai yin sallah akan lokaci ba. Abun farko da ya sa zai shiga wutar, mat'amuhu, abincinsa haram. To ba wannan ba, wa qad gudhiya bil haram, an ciyar da shi, kaga ba shi ya ci ba, an ciyar da shi da haramun. A can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara maitawa ya ce to ya zai Allah ya amsa? Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk tsokan da ta ginu da haram to wuta zai cire wannan tsokaran alkiyama. So da haka masu aikin hannu ana cuta malam ma'ish, cuta ma'ish. Mutum sai zo ce kwanan ka na yoyo, ya ce za a canza fyalle uku na abu. In ka bashi sai ɗauko tsoho ya juya mai position kawai, ya san ba za ka hau sama ka duba ba, amma ya manta ubangijin da ke sama yana kallon shi. Haka mutane suke cuta. Mutum yana sai da gari ya yayyafa ruwa a ciki, mutum yana sai da nama ya tsumbula nama ya kwana a ruwa, ya auna maka kilan ruwa da nama duka a cuta. Mutum yana gidan man fetur ya juya lita malam, kana ganin 960 nan ko malam abin da aka zuba maka 700 ne da 70.
To ina za ka kai irin wannan zalunci? Sannan mun magana ce shugabannin mu azzalumai ne. Ai shugabannin ba mala'iku ba ne, daga cikin mu suke, irin mu ne irin su. Ku canza ku gani idan Allah zai bar su. Amma baka canza ba, ta ina Allah zai canza maka su? Da wani dalili? Kai ma baka cancance su ba. Irin mu ne irin su. In muna so su gyara, sai mu gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku gwada gyarawan ku gani. Wallahi kana zaune zaka ji an ce wane ya mutu, wane ya faɗi a jirgi, wane ya mutu a Ingila inda ko kiran sallah ba a ji, kuma can za a rufe shi a akwati. Ba shi kenan ba? To Allah ka shiryar da mu. Na huɗu daga cikin littafansa, Kitabu Sahih, Sahihul Musnad fil Iman. Wannan littafi ne daga cikin littafan da ya rubuta akalla guda huɗu. Ba za mu tsawaita sosai a cikin gabatarwan ba saboda yau farko ne, sannan kuma la'alla zai ba wasu dama su mallaki littafin su muraja a cikin sauƙi. Malai ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina farawa da sunan Allah Ar-Rahman, mai yalwar rahaman da ke isan kafirai da musulmai kamar ruwan sama. Kafiri na amfana, musulmi na amfana. Kamar iska, kafiri na shaƙa, musulmi yana shaƙa. Shine ma'anan Ar-Rahman. Ar-Rahim, da kuma sunan Allah mai tausayi. Wannan tausayin kuma sai a ran alkiyama zai yi sa ga bayinsa muminai su kadai. Don haka kowa zai iya cin alfarman Ar-Rahman, amma babu mai cin alfarman Ar-Rahim sai mumini kuma a ranar alkiyama. Sannan faɗinsa Bismillahir Rahmanir Rahim sunna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai aika da takaitaccen saƙo zuwa ga manyan sarakuna ko su jama'a, yana buɗewa ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. Da haka wannan malami ya bi sunna, mu ma Allah ka sa mu dace da sunna. Malai ce: Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sannan tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina mai tabbatar da babu abin bauta bisa cancanta face Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan kuma ina mai shaida babu an bauta bisa ba, wa ashhadu, kuma ina mai tabbatar da cewa anna Muhammadan, lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, abduhu, bawan Allah ne, shi ba Allah ba ne, wa rasuluhu, sannan jakadan Allah ne, ya fi ƙarfin duk wani ɗan adam da abin halitta. Dan Allah wannan yayi balance ko bai yi ba? Shi yasa in ba sunna ba, shirme za ka yi ta ji malam. A haɗa ka da mafarki, a haɗa ka da wani mahaukacin wali, shi kanshi fa da ka kalle shi kaga zautacce malam. Mutum ya dinga jijjiga yana sumbatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da ya ƙoƙarin ya kama abin da ake na wahayi, lallashin shi Allah ya ce: la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ka natsu, an addinin dan natsuwa ne, ba dan hauka ba ne. Amma ai bugu, ai murgina, a miƙe a ce ku girgiza ƙirjinku dan Annabi, bi'sa na badala. Annabi ya fi ƙarfin wannan ƙazanta. Annabi bai zo da wannan ba. Ai kiɗa, ai ganga. Allah ta'ala ce: wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Annabi ba mawaki ba ne, kuma waƙa bata dace da Annabi ba. Jama'a, mun fahimci wannan? Yawwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzansa ne. Tasliman kathira, tsira da aminci mai tarin yawan gaske. Malai ce: amma ba'du, kaji sunna. Bayan haka ya ku yan uwa, fa inna ahlas sunnati wal jama'a, Allahu akbar, lallai Ahlus sunna, ma'abuta sunna, masu riko da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikace aikacensa da tabbatarwansa, duk sunna ce. Yakan yi magana ta zama sunna. Sallu kama ra'aytumuni usalli, tasahharu fa inna fi sahuri baraka. In za ku yi azumi, ku rinka cin abincin sahur, saboda a cikin sahur akwai albarka. Wannan menene? Magana ne. Wani wurin aikata abu za a yi sai ya shiru, ganin ya gani bai hana ba, sunna ce ta tabbatarwa. An fahimci wannan? Wani abun kuma aikatawa yake ba tare da ya magana ba, sai kowa ma ya bi. Kamar layya da hadaya, yana yankawa kawai sai jama'a su yanka. Allah ka taimake mu mu rayu akan sunna, mu mutu akan ta. Malai ce: fa inna ahlas sunnati wal jama'ati min zamani rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila yawmina hadha wa ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha harisuna kullal hirsi ala taqdimi ma anzala Allahu ta'ala wa nabiyya wa bayyanahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama.
Lallai Ahlus sunna wal jama'a min zamani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila yaumina hadha, har zuwa yau ranan mu ɗin nan da muke karanta wannan littafi, ba kuma nan ba, wa ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha, har zuwa ranar da Allah zai gaje ƙasa da duk wanda ke kanta, kamar yadda ya faɗa cikin suratu Maryam, inna nahnu narithul arda wa ma inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Haka ne ko? Lalle mu ne masu gaje ƙasa da duk wanda ke kanta, kuma gare mu ake mai da su. To mala ya ce har zuwa ran da za a raɗa ƙasa da wanda suke kanta, in dai ahlus sunna ne na gaske, to za ka tadda su harisuna, suna da kwaɗayi, kullal hirsi, matuƙar kwaɗayi, duk inda kwaɗayi ya kai na ƙarshe suna da shi akan me? Ala taqdimi ma anzalallahu ta'ala, ma anzalahu Allah ta'ala. Suna da kwaɗayi akan gabatar da duk abin da Allah ya saukar. Ana cewa Allah ne ya ce, to su an ƙure musu maneji, a nan suke tsayawa, ba sa wuce umarnin Allah. Wa bayyana ku rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ahli sunna tun daga jiya har yau suna da tsananin kwaɗayin ganin sun tsaya akan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da shi. Wa hadha huwa al-amru alladhi bi sababihi istahaqqu hadha al-ism. Kuma wannan shine dalilin da yasa al'amarin da ya janyo ya sanya sanadiyyansa ne istahaqqu Ahlus sunna suka cancanci hadha al-ism, wannan suna da ake kiransu da shi na Ahlus sunnati wal jama'a, ma'abuta ahalin sunna da aljama'a. Menene ma'anan ahalin sunna wal jama'a? Malai ce gashi, fa sunnatu, idan aka ce as-sunna, wanda su yau suke ce ma wahabiyawa, suke ce ma 'yan izala, duk in ka koma sunna ce dai malam, ita ce abin nufi. An aka ce ma ba wahabi an cuce ka, ya za da kai zamanin nan kusa ga zamanin wahayi, mu ahlus sunna ne. In ka ce wahabiya da nufin aqidan Muhammad bin Abdul Wahhab, to nan duk ɗaya ne, ɗibe muka zuba mu. In ka ce izala da nufin izalatul biɗa wa iqamatus sunna, kawar da duk abin da aka kirkira na ƙarya ka jingina ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, a zo a tabbatar da abin da annabin ya zo da shi, to mu ne yan izala ciki da bai. Da ka gan mu ka ce da mu izala ma, dan mu aikin muke ba 'ya'yan ba ne ma. Ina ba ta mun fahimci wannan. Kuma Allah ka kashe mu akan izala in dai wannan ne izala. To fa sunna, idan aka ce sunna, hiya tariqatun nabi, ku ji fa, ita ce har yanda hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi, alqauliyya a cikin maganganunsa, wal fi'liyya da aikace aikacensa, wa itiqadiyya da abin da ya kudirce a zuci. Aiko alhamdulillahi ala ni'matis sunna. Mu ko mun gode ma Allah da wannan ni'ima. Da an ce Ahlus sunna su ne wanda suke magana da abin da annabin Allah yake magana da shi, suke aiki da abin da yake aikatawa, ko sannan kuma suka kudirce duk abin da ya kudirce. Annabi sallallahu alaihi ya ce mai imani akwai tashin alkiyama, mun yadda. Mai imani akwai wuta da aljanna, mun yadda. Mai imani akwai turo ai watso littattafai, duk mun yadda da wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi shi ya riga kowa imani da wannan. To da an ce Ahlus sunna, to an ce ga mabiyin annabin Allah. Waye bai san wannan suna? Ko su masu faɗa da mu ne imani suna son ta, amma sun kuskura hanyar ne. Shi yasa muke so dan Allah ku saurare mu da kunnin basira. In ma kun ji maganganun mu sun muku zafi, to ku kalli dalilan mu, ku ƙyale mu da maganganun mu. Mu ba mu muke so ku bi ba, annabin muke so ku bi. Ba mu da wani shehun da in ba a bi shi ba mu an mana laifi, ba mu da shi. Tun daga wanda suka rubuta littafi muka karanta, su Malam Ibn Taymiyya, har zuwa yau malaman da muka tankwashe kafa da sunan malamanmu, dan kun saba musu ko a jikinmu wannan mu ba ku yi mana laifi ba, amma ku saba mu annabi nan ne muke da ciwon kai a wurinku. To kuma ku ji, in mun ce annabi ya ce, ku haƙuri ku ɗauka mana. In ƙarya kai sai ku fito da gaskiya, ku ce ga gaskiya, wancan ƙarya ce, sai ku faɗi dalili. In kuma ba kawo dalilin ba, to duk ku zo mu je mu tsira mana. Ai ba muna son wani ya halaka cikin mu ba ne. Allah ya sa a fahimce mu. Wal jama'a, idan kuma aka ce al jama'a, shine humus sahaba, su ne sahabbai. Jama'a kun gane sahabbai ko? Na farko dai su ne mamun da suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah. Duk duniyar musulunci Su ne farkon waɗanda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida, su suka fara cewa mene? Rabbana wa lakal hamdu. Sahabbai suka fara buɗe wannan ƙofa, su suka fara yi ma Allah godiya, su Allah ya fara yarda da su kafin ɗan wata mata. Na biyu, su ne surukansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da nagartansu, ya karɓi aure daga gidajensu. Ya auri na Aisha daga gidan Sayyidina Abubakar, ya auri na Hafsa daga gidan Sayyidina Umar, ya yarda da su. Kuma ya ce da khaltu ana wa Abi Bakar wa Umar, na shigo addinin nan ne da Sayyidina Abubakar da Umar, wa kharajtu ma Abi Bakar wa Umar, kuma zan fita tare da Sayyidina Abubakar da Umar. Sai tarihi ya ce kwanta kabarinka lafiya sallallahu alaihi wa sallama, ga kabarin Abubakar ga na Umar ɗinka takwar abokan tafiyan aikin naka. To as-sahaba irin hanyar wannan rayuwar tasu, su ne cikinsu wanda annan sulasa ya ce in ɗayansu ya biyo hanya shaidan baya bi. Waninsu annan sulasa ya ce Allah zai ba da buɗi a hannun wani, Allah zai yi kaza, Allah zai yi kaza. Kai ƙarshen gata manzo Allah sulasa ya ɗauki ƴaƴansa ya ba su aure, ya ba Sayyidina Aliyu na Fatima, ya ba Sayyidina Uthman guda biyu, ɗaya tara su ya ƙara mai, ɗaya tara su ya ce, ta biyun tara su ya ce wallahi da akwai ta uku sai mun ƙara maka. Ƙauna ce wannan ko ƙiyayya? To aljama'a su ne masu ibada da bin hanyar as-sahaba. An ji wannan? Alladhina ijtama'u alal haqq, wanda su ne sabon da suka haɗu akan gaskiya. Sahabi bai da cin hanci akan zalunci, ba su da jam'iyya sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatin su guda ɗaya ce, shi yasa mu ma fatan mu ɗaya ce tilo ta addini, ta rayuwa ce dai kowa ya nashi, dan mun gane duk harkar cin tuwo ake yi. Kuma samarin wannan an ce kun dare gida biyu, ya haka kuma? To ba matsala, ko an dare kar ai fada, kar ai rikici, kar ai hayaniya, kar a je a balla ofis din siyasa na kamfen. Ofis bai muku laifi ba, maimakon karya katako ku karya da ƙuri'a mana. Wani koya Malam Yunus, ai mun waye idan mu da kwalli ba mu da kes. Ku daina rikici, ku daina, dan Allah a daina rikici. Matasan Gwandosa, duk Allah a daina rikici. Mu ba a san mu da wannan hayaniyan ba. Hayaniya da hargowa ba naku ba ne. Wanda suka yi karatu su nemi hanyar da waɗancan suka bi, ba wahayi aka yi suka zama abin da suka zama ba, dagewa suka yi, kuma ku bi, Allah zai ba ku. Sannan idan siyasa ta dara ku, dama na san za a yi divide and rule za ta zo, to kar a yi rikici da juna. Inda ka ga nan ne mafitanka ka bi, inda wancan ya gani shi ma ku bar shi ya bi. Amma duk wanda ya ci nasara to ya tuna da al'ummansa. Kar ka koma kuma a sama gaban kin mutane da rabawa. Dama kamfen ɗin siyasa kowa zai nashi, kowa ya baje kolin shi. Kuma mu dai imanin mu shine in sun baku ku karɓa. Kai in ma sun zo su baku kafin ku yi. Kana ji Malam Yunus? Kan in ƙara jin wani ya zo kan teburin nan a ce mishi wai abin da ake so ya gyara ya kaza, a'a, ya kawo. Ba zai fito ba sai ya tara, ya kawo. Ya zai zo masallaci kawai cewa zai baku janareto, ya je kawai kai budurwarsa wallahi wayan hannunta 600,000, 1,600,000 ake sai da waya, 1,600,000. Ko kuma ya baku 200,000, ana Allahu akbar, na gidan wa? Kaman ka bi mutane ka gaggaura musu mari. Wallahi yadda ka san informatin ɗin kwakwalwar matasa, in sake installing ɗin wani tunani a kwakwalwarsu. Jama'a, an wuce wannan gidadancin, an wuce. In sun zo ku samu blueprint ɗinku a ƙasa, gashi, ko ka cika mana ko za mu yi adawa, kar ku ɓoye komai. In baka cika ba to muna adawa kawai, ko ba za mu yi wata jam'iyya ba, za mu jiƙa maka aiki ta ƙare. In ka ga dama kai. Haka suke yi. Sai fa sun leƙa sun ga me ke local government kaza, me ke kaza, me ke kaza, sai mu ce zai takaran kaza ne saboda kaza. Malam, har wasu abubuwa da suke so gwamnati ta kirkiro, sun gama raba ma kansu mukaman da ana kirkiro abin su za su kwashi. To ku kuma kuna nan kuna ta kallon su. Ko me kuke jira? O ku tara ƙuri'unku kuma ku waye ku goge. Duk wanda ya zo ya yi muku, ba yanzu an kusan fara kamfen ba, to ya zo ya gaya muku mutane nawa aka sama mu aiki a unguwar. Kuna so ku ji wannan? Ga primary health care can, ai mun je mun kai gudunmuwa na abin da ya shafi magunguna a unguwan Dosa take, gata nan. Amma me muka gani? Ga su baba nan kwangwaragon kamar makabarta, inda ka san mutuwari.
Ba wani abin a zo a gani. Ga 'yan mata da samari masu kishin son su yi aiki, ba kayan aikin. Me amfaninku? Me amfanin wani ɗan majalisa? Me ka kawo ma unguwar nan? Nan layi nan sai da aka yi wata kusan 3 ba transformer. Transformer nan babu. Wani ma ya fushi ya zawo ya sa wasu kuka tura yaran ku aka yi ta bala'i. Wallahi shekaran jiya sai da na raba fada, sai da na raba fada. Kuma wai mutanen nan kuke ta bi a haka. Ai ya kamata ku iya cin kafaɗa. Ko kuɗin za su baku, su baku mai tsoka. Sannan suwa suka ba aiki, suwa suka taimaka a cikinku? Ko tun da suka hau har yau ba samar da aikin yi ba ne? Yana daga cikin abin sani, kuɗin da aka samu, an samu kuɗaɗen da ba a same su a baya ba, kuma yana nan a taskace an sani. To me ake jira? In an ce gwamnatin baya ta sata, ta ci bashi, to ku kuma kun samu kuɗin da ya fi nata na baya, me kuka yi? Me kuka yi? Ku biya bashin mana, kuma ku ci sauran a aiki. Mu da ta kure, wallahi za mu zo da takarda mu karanta. Ka gane, Malam Yunus? Ka gane? Yawwa, in ta kai ta kawo za mu fara karanta takardu, kuma ba za mu yi sharhi ba, ku za ku yi sharhin a aikace. In kun ga dama ku ci gaba da sai da goban 'ya'yanku ana walakanta ku. Ba wanda za mu ba haƙuri sai an kai gaci, insha Allah. Na'am, na'am liman. Mutanenmu ba su da ƙuri'a. To kaga kuma kun sauna abun ban mamaki, ni na san lokacin da a coci ran Lahadi ba za ka shiga ba sai ka nuna voters card ɗinka. An yi wannan lokaci. To mu yanzu wani ma sallan gani yake kamar yema liman alfarma ne ya zo. EFCC, kakka ban dariya, ka bannin tafi haka. Ku zo mu tafi, aƙida ba a dariya ana yin ta. Wal jama'atu humus sahabatu alladhina tama'u ala al haqqi. In aka ce aljama'a, su ne sahabban da suka yi tarayya akan gaskiya, wal huda, da shari'a, ita ce abin da muke nema, wal khairi alladhi ja'a bihi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma su ne wanda suka yi tarayya akan alkhairin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su irin su Umar Shehu Zariya da mutanen unguwan Dosa, mimman sara ala nahjihim, wanda suka tafi akan tsarin rayuwarsu. Oh, akwai ashe yan kwaru, naji ku shigo, ai aljannan na da faɗi. Ga mutanen Babban Saura, yan Rigasa dama, mutanen Zaria, yawwa malam, ai kasce na so kaina ne. Duk wanda ya bi hanyar sahabbai shine aljama'a. Kuma in Allah da akan ta zamu mutu, kuma in Allah ya yadda, ba dan muna da tsarki ba, ba dan muna da ƙarfin ibada ba, amma in Allah ya yadda tare da sahabbai za a tashe mu ran alkiyama insha Allah ta'ala, ko dan kaunan da muke musu. Ai almar'u yub'athu ma'a man ahab, kowane mutum ana tashin shi da wanda yake so ne. Kai ko da kace wali zai tashi da riga mai aljihu, za mu ga aljihun, amma wallahi ka zo ka bi sunna tun kan ta ƙure ma. Wa min asma'ihim, ku zo ku ji, kun san idan abu ya gawurta sunayensa suna da yawa. Ku kalli Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi asma'ul husna. Allah yana da sunaye ba suna ɗaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ka ji sunayen sai ce anal mahi, ana Ahmad wa ana Muhammad. Ko duk sunayensa ga sunan. To Allah subhanahu wata'ala na da ɗaukaka ta fuskan sunaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukaka ta fuskan sunaye. Wannan albarkan ita ce ta gangaro gidan sunna, shi yasa Ahlus sunna suke da sunaye da yawa. Gashi yan bid'a ma har sun ƙara mana wasu, alhamdulillah. Wa min asma'ihim, daga sunayen Ahlus sunna ana ce da su ahlul hadithi, ma'abota hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ake kiransu da wannan suna? Li'annahum qaddamu alhaditha fi jami'i shu'unihim, domin sun gabatar da hadisi akan dukkan wasu lamurransu, duk wasu al'amura nasu, to hadisi yana gaba da wannan. Da an ce annabi sallallahu alaihi ya ce, to magana ta ƙare. Shi yasa da kaga Ahlus sunna zaka gan shi ko yana da matsala sai kaga alamar ni'ima a tare da shi. Amma kaga mai ƙaryata hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ni'imarsa sai ka gane mahaukaci ne a riga. Da yayi magana ɗaya biyu, a na uku zaka ji hauka kawai malam, hauka zunzurutu. Wai mutum ya ce qur'aniyun ne shi, wai ba ruwan shi da hadisi. Ka ji mahaukaci. To waye koya ma qur'anin? Gaya mana, waye koya maka qur'ani? Waye koya ma? Wahayi aka yi ma? Kana cewa eh, ka san jininka ya halasta in dai ana shari'a.
Idan ko ba wahayi aka yi ma ba, dole malami ya koyar da kai, ko mahaifiyarka ko mahaifinka, su waye koya musu? Dole suna da malami, shi waye koya mai? Dole sai an je kan sahabi, ko ya ce Abdullah ibn Mas'ud ko Ubay ibn Ka'ab ko Abu Musa al-Ash'ari ko Mu'adh ibn Jabal. Shi kuma waye koya mai? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan aya ita ce suratul An'am ta kaza, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani ne kaza. Menene wannan hadisi? Dan haka Qur'ani ya zo ne ta hanyar hadisi. Amma kuma saboda wani ɗan tiramol ne kawai malam, ƙwaya da rashin hankali, wai sai ka ce za ka yanke duk wannan alakan, wai kuma kai imani. To ai bai kamata kai imani da wannan Qur'anin ba, sai dai ka zo da wani Qur'anin daban. Dan shi wannan Qur'anin ta hanyar hadisi ya zo. Shi yasa ake da hadithul qudusi ma, a ce wannan gashi kaza, wancan kaza. To abin da zai fi baka mamaki, wai akwai kuma waɗanda suke bin irin wannan tunanin. Wallahi ko da hankali kai amfani, ka san 'yan Kala Kato ba abin abi su ba ne. Da hankali, in kana da hankali mai kyau, wallahi ka san waɗannan mutanen sun saki layi. Malam, ka ɗauki hankali ta duniya, in ka siya waya, da me take zuwa da shi a kwali? Caja. Sai mene? Earpiece. Banda shi fa sai manual. Wayan kan nan sai an sa maka takarda a ce gashi zaka sa a caji te kaza, awa kaza ka cire, sannan kan in ta shiga zafi kai kaza kai kaza. To dukkan littafan da Allah ya saukar sai da ya aiko da malaman da suka koyar da littafan, su ne annabawa. To amma kai sai ka wulaƙanta littafin ta hanyar cewa bai da malami. Kun fahimci magana? Wannan kaskantar da Qur'ani ne a ce ba za a karɓi hadisi ba, saboda hadisi shike bayanin Qur'ani. Wa anzalna alaykal kitaba wal hikma. Ina ma'anan al hikma? Tunaninka ita ce hikima, irin hikiman nan, wannan hikiman tawa da taka. To daga ran da ya mutu, ashe an daina amfani da Qur'anin kenan, tunda mai hikiman baya. Wannan hauka ce tubura. Ba aya ba hadisi zaka karyata wanda ke kan harkan Kala Kato. To amma gashi nan iyayen gidan shi ma sun fara cewa za su shigo kasan. Dama haka za su nemi dalili, dama za su nemi dalili su ne. Sannan kuma dan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ba Ta'if ya je aka jefe shi aka fasa mishi kai ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya je coci ya tambayi arna kiristoci, ba ku ga sunana a Bible ba? Kuma ku inda zan ce muku kaza za ku yadda ko? Bai je haka ba? Ya haɗa kai da su, ya ce addinin a sausauta a raba. To amma wai dan rashin kunya da bukatan gemun ka sai a ja ka coci a ce wai ka zo haɗin kan addini. Inda haɗin kan neman transformer ne sai mu yadda, wannan ba matsala. Batun samar mana da hanya da kwalta, har da fada-fada da coci-coci duk su zo a yi mitin, ba kes ɗin ba matsalar mu bace. Amma da sunan addini, Allah cewa lakum dinukum waliya din. Wannan abun fa da wancan shirmamman mutumin na Katsina da wannan zararren na wuraren tudun wadannan suke yi, kuma fa shi da kansa wannan cewa yake yi, wallahi littafin hadisi a motansa, na rantse da Allah, kuma ya kai ni kotu zan kawo wanda ya faɗa, kuma zai faɗa a gaban shi, kuma zai ƙure shi. Littafi ya gani a motansa wanda ba ya ce, a kai mai haɗa ka da wannan littafin? Ya ce rabu da mahaukata, ya za addinin ba a karanta wannan ba? Makaryacin banza, ya fito ya muku ƙarya, ya yi imani da wani abu na daban. Mutane ne kawai maɓarnata malam, ba kuma komai ne a ransu ba sai duniya. Kuma dole a yi ta bayaninsu, kuma dole a yi ta bayyana su ɗaya bayan ɗaya, dole a bayyana su, saboda mutane wasu suna shiga rudu abun ban mamaki. Ko da galibi wanda suke ɗauka 'yan boko ne marasa addini, 'yan boko ne marasa addini. Allah ya shirya. To min asma'ihim ahlus sunnati li'annahum qaddamu al-haditha fi jami'i shu'unihim, fa idza takallamu bit-tauhid, idan ahlus sunna suka tashi za su yi magana game da tauhidi, ja'u bil hadisi, sai su kawo hadisi ya bayanin tauhidi. Waye ya san Allah kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. To sai a kawo maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a fahimci Allah. Wa idza hadharu min al bid'a, idan suka tashi tsawatarwa da tsoratarwa da jan kunne game da bin bid'a, ja'u bil hadisi, sai su zo da hadisi ya bayani dan ka gane Allah da manzansa suka hana ba su ba. Wa idza da'u nasa ila ibadatillahi azza wa jal, idan za su kirayi mutane akan su zo su bauta ma Allah mai girma da buwaya, misali su ce gobe Litini za ku yi azumi, jama'a ku yi azumi, ja'u bil hadisi, za su zo da hadisi su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ina yana azumin ran Litini domin rana aka haife shi, kuma a rana ake kai ibadan bayi, ko mun karanta hadisi a nan. To sai su da al-ahadith, hadisai addallati, wanda suke zama hujja su nuni ala hadhihi al-ibadati, akan wannan ibada. Bayan da aka bautar da mutane babu wahayi. Ku fahimci wannan magana. Duk wanda zai ce ga yanda za a yi, to zai kawo aya ko hadisi. Wa ma ya ta'allaqu bi, sannan su kawo dalilin da ke da alaka da wannan a ibadan da suka faɗa. Wa min asma'ihim, na nawa kenan? Na biyu daga cikin sunayen Ahlus Sunna wal Jama'a, ana kiransu ahlul athar, wato ma'abota bin gurbin magabata. Wa zalika, sun cancanci wannan suna ne kuwa littiba'ihim athara man sabaqahum min as-salaf salih, saboda bibiyan gurabu da suke yi kafa da kafa na wanda suka gabace su na magabata na ƙwarai. Za mu ji suwaye su. Fatajidu ahaduhum, ta yadda zaka tarar da ɗaya daga cikin Ahlus Sunna, ya ta'allaquna jiddan bima thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana rataye rayuwarsa tsananin ratayawa da abin da manza ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai abu ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko duk duniya ba sa so, to mu nan ne hanyar mu. Wanda zai so mu ya so mu a nan, wanda zai ƙi mu ya ƙi mu dan wannan, ba mu da kes. Wa anis sahaba, sannan saka ga suna tsananin bin abin da ya tabbata daga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, bima la yukhalifuna fihi dalilan, a cikin abin da sun san bin su akan haka bai saba ma dalili ba. Wa hakaza, kamar haka nan zaka tarar da Ahlus Sunna wal Jama'a yaya yahtamuna bi aqwali tabi'in, suna ba da muhimmanci ga maganganun tabi'ai, kamar su Al-Hasan al-Basri, kamar su Sa'id bin al-Musayyab, Allah ya ji kansu da rahama, lahum bi isanan, wanda suka bi bayan sahabbai da kyautatawa. Zaka ga Ahlus Sunna suna ba da muhimmanci a maganganunsu, li'annahum min al-quruni al-thalathati al-mufaddala. Kun ji ko? Saboda suna daga cikin waɗannan karnoni guda uku masu falala, alladhina athna alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yabo a kansu da faɗinsa, inda yake cewa a cikin hadisi Imam Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairun nasi qarni", mafi alkhairin mutane. Ku riƙe hadisan biyu ne, akwai mai khairul quruni qarni, mai khairul qurun bai inganta ba, amma wannan riwaya mai khairun nas ya ta inganta. Khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutanen da za su zo a ban ƙasa su ne wanda na rayu a cikinsu shekara 80 har bayan mutuwa na. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayansu. Kun ga tabi'ai kenan, qarni sahabbai, yalunahum tabi'ai, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suka biyo bayan su atba'i tabi'in kenan. To daga nan ne fa al'amari zai fara su kurkucewa. Thumma yaji'u aqwamun, sannan za a samu wasu mutane za su zo, yasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, shaidan ɗayansa yana rantsuwansa, tun kan a nemi shaida sai ya ba da shaida kuma ya rantsi, wa yaminahu shahadatahu, ko kuma ya zo ya rantsuwa sannan ya ba da shaida. Wannan yana nuna cewa an samu akasi, tun kan kai magana kai rantsuwa, ko ba an magana, ma'ana wasu mutane za su zo waɗanda suke ba sa son gaskiya da shari'a. Allah kar ka samu a cikinsu. Wa min asma'ihim, daga cikin sunayensu kuma shine as-salafiyuna. Nahnu salaf, mu salafawa ne, kuma Allah ka raya mu akai, ka ɗauki rayuwar mu akai. Me ake nufi da as-salafiyun? Masu bin magabata. Ka san motan addini ribas ne, kuma ka san giyar ribas da yafi ƙarfi ko? Malam Yunus, kana tuƙi ribas, kaga in ya tunkuri bango kana ga EFCC nan, haka ya je rotsa mun bamba da ribas. To a addini nagartan na baya ne, saboda gaban kiyama ne, kiyama ko tana zuwa da jarabawa. An fahimta? To Ahlus Sunna ana kiransu da suna as-salafiyuna. Sun mu bihi, an sanya musu, an rada musu wannan suna ne li akhdhihim tariqata salaf, saboda sun bi hanyar magabata. Wasalafu, idan ko aka ce magabaci, huwal mutaqaddim, shine wanda ya gabata, shine wanda ya gabata, sahabbai kenan, wanda kai dai ka san sun fi ƙarfin mu. Qala Allahu azza wa jal, Allah subhanahu wataala ya faɗa don mu ƙara fahimta abin da ake nufi da magabata, shine ya ce falahu ma salafa, ya tabbata gare shi abin da ya riga ya gabata ya samu.
Wa mutaqaddimuhum, wanda ko yafi kowa zama a gaban nan, a gaba gaba, wanda yafi kowa shiga gaba a cikin magabatan nan shine mai gida da kansa, huwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ko ga dole ka so a ce maka salaf, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, da sahabbansa, ridwanillahi. Nan ya ce radwani, kuskure ne, ridwanillahi alaihim, kuskuren bugu ne. Tsira yardan Allah ya tabbata a gare su. Malai ce wa min asma'ihim, daga cikin sunayensu wanda ake raɗa musu shine at-ta'ifatul mansura, tawagar da aka taimaka. Walaqad sabaqat kalimatina li ibadina innahum lahumul mansurun. At-ta'ifatul mansura. Yanzu kun gane sunan daga Qur'ani ne ko? Ashe mu ne yan Qur'ani, mu ne yan hadithayyun. An zauna lafiya. Shi yasa wancan Kala Kato ne, mu ne qur'aniyun. Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa, ai abin nufi da wannan tawaga wanda aka taimaka, mansuratun alaman khalafaha, wanda aka taimake ta akan wanda ya saba mata, saboda duk wanda ya saba ma sunna sai ya faɗi. Wa in kanu man kanu, ko da ko wanda suka saba ma ɗin nan suwa ko suwaye suka kasance. Allah ji kamar Abubakar Jumara da rahama, ba dan ya mutu ba, yace ko uban waye. A Hausance Hausan yayi, amma a ɗabi'ance, al'adance sai abin yayi bambara kwai, raƙumi a kawai ba kaman ba tarbiyya ciki ko. To amma ana magana Allah da manzon shi, ai baka ganin kowa. To wa in kanu man kanu, ko da su wane ne, bi ma'ana ko mun ƙarfin su da mulkin su, duk abin da za su yi Allah ya fi su. Fa inna Allah azza wa jalla nasara rusulahu, domin Allah subhanahu wataala ya taimaki rusulahu ko manzanninsa, wa kanu afradan, kuma ya taimake su a lokacin da su kadai suka fara da'awan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka fara ma wahayi, Nana Khadija ta biyo, sayyidina Abubakar ya shigo, Sayyidina Ali ya shigo, sai ga su wani, sai ga su wani. Amma ai can kanu sun kasance afradan, su ɗaiɗai da ɗaiɗai suka fara kira zuwa ga Allah. Ashe wai ka ce majority za ka bi, za su kifar da kai. In ka ga gaskiya ka tsaya, duk mai irin zuciyanka in ya zo shi ma zai tsaya, daga nan kuma za ku ɗaga. Waƙad kanu afradan alaman khalafan, kuma su kaɗai ne akan wanda suka saba musu. Wa haka za yansurullahu azza wa jalla hadhihi ta'ifa, kuma kamar haka ne Allah yake taimakon wannan tawaga alaman khalafaha, akan wanda ya saba mata. Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, la tazalu ta'ifatun min ummati, wata wasu mutane za su taɓa gushewa ba suna tsaye a cikin al'ummata, qa'imatun, wanda suka wadatu da umarnin Allah, shine qa'ima. A ce wani tsayayye ne, ai ba ana nufin lallai kullum aka zo akan kafan shi za a gan shi ba, ai yakan kwanta yayi bacci. Amma me ake nufi? A'a, ya wadata da inda yake nan yake, ba zai tashi ba, ba zai daga ba, ba kuma zai canza ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata al'umma ba za ta taba gushewa ba a cikin al'umma na, suna wadatuwa da bi amrillahi, da umarnin Allah. In Allah ya ce haka yake so, to sunan za su tsaya. La yadurruhum man khadalahum, baya damun su dan wani ya tabar da su, ya ce ba su iya ba, ya ce ba su isa ba, ya ce ba zai ba su ba, ya ce a hana su, wannan matsalarsa ce ba tamu ba ce. Hatta ya atiya amrullahi, har sai umarnin Allah ya zo. In kuma ya zo din ya ce ƙasa za ka yi, dole ka yi ƙasa. Wanda kuma Allah ce zai ɗaga kuma dole ya ɗaga. Wanda kuma Allah ya kaddara zai taka ka akan rashin gaskiya, wallahi sai ya taka ka. So da haka kawai ka bi gaskiya ka huta. Hatta ya ce amrullahi wa hum zahiruna ala nas, alhalin suna ɗaukakuwa akan mutane ko suna samun nasara akan mutane da suka saba musu. Wal firqatun najiya, Ahlus sunna ana kiransu da suna al firqatun najiyatu, wato ɓangaren da za ta tsira. Ai abin nufi min azabillahi, wanda za ta tsira daga azaban Allah yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Allah ka tsiratar da mu. Wa min albida, nan ya ce wa min ko wa min albida'i, kuma za su tsira daga bidi'o'i, kirkira, wal ikhtilaf, da saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga albida, a shigo da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa rijista ce a shigo da shi ba, ko kuma a ce ga al ikhtilaf shine gashi an ce haka ya ce ai, sai su ce ba haka za a yi ba. Dukan su sharri ne, da shigo da abin da bai ce ba, da juya abin da kuma ya tabbata, duk matsala ne. Wa nahnu natakallamu an ta'ifa, Kuma mu muna magana ne Ahlus sunna dangane da waɗannan tawaga, li'anna manhajahum, domin tsarinsu da suke gudanar da addini, alkitabu was sunna, suna bin tsarin alqur'ani ne da sunna, ala fahmi salafil umma, akan fahimtan wannan magabata na wannan al'umma. To la yafe ma waje la anil afrad, ba wai suna dubi da ɗaiɗaikun mutane ne su ce wane ya mana mu bi shi, wane bai mana ba mu bar shi, ko wane ɗan ƙabilan mu ne za mu yi, wane ba ɗan ƙabilan mu ba ne mu bari. Ba a addini a haka, 'yan uwa. Fa innal afrad, domin in ka ce za ka bi ɗaiɗaikun mutane, ai su ɗaiɗaikun mutanen nan mu'arraduna lima ya ta'arradu lahu ghayruhu, ana bijiro musu da abin da ake bijiro ma waninsu. In ka ce waliyi zai cece ka, ran da ya mutuwa zai cece ka? In ka ce shi zai baka, ran da bai da shi wa zai baka? Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Jama'a, muna ganewa? Wahum fi fi'li ma'asihim duna shirki tahta mashi'atillah. Su ku Ahlus sunna wal jama'a, dangane da aikata abin da yake sabo ne wanda bai kai shirka ba, suna ƙarƙashin ganin daman Allah. Mun yadda da wannan. In Allah ya ga dama ya gafarta ma mutum da rahamarsa, in ya ga dama ya masa azaba da adalcinsa. Amma mu roƙonmu shine, ya Allah, duk musulmin da ya mutu, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, in dai ya mutu yana saba maka, Allah ka gafarta mishi, kai masa rahama. In sha Allahu azza wa jalla azabahum, in Allah ya ga dama sai ya musu azaba. Wa in sha'a, nan ya ce wa inna inni, wa in sha'a afa anhum, in Allah ya ga dama sai ya yafe musu. Kuma Allah muna roƙo ka yafe din. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki da kansa yake cewa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lallai Allah baya gafartawa ai shirka da shi, a hada shi da wani. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta abin da ke ƙasa da haka, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billah, ku sani dukkan wanda ya shirka da Allah, faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ya ƙirƙiri zunubi mai girma. Wai je hakurin karanta baitin nan shine daidai. Malam Disina ba zai cire mana ba insha Allah, yayi haƙuri da Africa TV 3 su ma editing ya zo, ya haƙuri kar ya cire mana, in kuma ya cire za mu yi faɗa, za mu kalla. Wa qad ahsana man qal, malai ya ce haƙiƙa wanda ya faɗi wannan magana ya kyauta. A ƙasa ya ce huwa safarani ko fil aqidati safaraniya. Ya kamata a karanta wannan, Malam Abdurrahman, ya kamata a yi daura wannan littafin ko insha Allah. Wa man yamut wa lam yatub min al khata fa amruhu mufawwadun lidhil ata. Duk wanda ya mutu bai tuba daga zunubi ba, to al'amarinsa ana mai da shi ne zuwa ga mai kyauta, shine Allah. Ba a cewa wani dan wuta ne. Mu ahli sunna ba ma haka. In mutum ya shanya biri wiri gaba ɗayanta na gidan giya, sai mu ce wani bai kyauta ba, wani ya saba ma Allah, wani ya kamata ya tuba. Amma ya faɗi ya mutu, sai mu ce wai dan wutan na ya mutu. Ba ruwanmu, ba mu ke da wuta ba, ba mu ke da aljanna ba. Da Allah zai ba mu dama ya ce mu roƙa, sai mu ce Allah ka yafe mishi. Ko ba shi kenan ba? Me yasa za mu ce? Saboda mu ma muna so su ce Allah ya yafe mana. An gane? Yawwa, da Ahlus sunna harshen sa yana da kyau, ba irin harshen saura ba ne. Fa in yasha ya'fu wa in sha an taqam ko wa in yasha a'ta wa ajzala ni'am. Wannan wanda ya mutu din, Allah al'amarin shi an koma zuwa ga Allah. Fa in yasha, Allah ya ga dama, ya afu, sai ya yafe mishi. Allah ka yafe mu wanda suka mutu da zunubai. Wa in yasha taqam, in ya ga dama kuma ya ɗauki fansa, Allah ka yi haƙuri. Wa in yasha a'ta, in Allah ya so sai ya bashi aljanna. Allah ka ba su aljanna, mu ma ka ba mu. Wa ajzala ni'am, kuma ya ba su ni'ima mai tarin yawa. Mu ma Allah ka ba mu ni'imar duniya, ka ƙara mana da ni'iman lahira. Yan uwa, sai mu takaita anan saboda yanayin lokaci. Insha Allah ta'ala sai Allah ya kai mu ranar Lahadi mai zuwa, sai mu tashi a darasi na gaba. Wa qad hasalatil furqa fil ummati misdaqan li hadith Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan duk muqaddima ce. Insha Allah next week za mu gama. Kamar yadda na faɗa, wannan littafin shi ratse ne saboda shi summary ne, amma za mu zo wancan ma da za mu shiga shi ma za ka ga abubuwa wanda ma wasu sun fi fitowa fili fiye da na wannan littafin insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya fe mana. Ba za mu samu yin karatun bayan sallan isha'i ba, a yi mun haƙuri, amma dukkan ɗaliban da muke yin karatun da su Da an idar da sallah ina son ganin su, mu haɗa makaranta insha Allahu ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.